Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda za mu fara karanta muku littafi mai suna A Tsakanin So, wanda Aisha Angel ta wallafa. Fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. A wajen taimakon cousin ɗinta domin ya samu wacce za ta so shi saboda Allah, shi ya raba ta da wanda take mutuwar so, shi kuma yake son ta kamar ransa. Tana kutsa kai sauran gidan ta jiyo matan gidan suna bala'i tare da masifa har da buga kwano a bango. Tsayawa ta yi turus, ita bata yi gaba ba, ita bata yi baya ba. Tana tsaye kawai tana jiyo yadda matan gidan suke surfawa juna bala'i. Maganin kada a yi, kada a fara. Ta juyar da ƙafafunta ta nufi hanyar fita, ta tsayar da keke napep. Ya mayar da ita gida domin ta fasa yin ƙunshin. A tsakar gida ta samu Umma da mamaki take kallon ta tace, "Baki same ta bane?" Ta zauna a kan tabarma tana sauke numfashi tace, "A'a, tana nan, sai dai gidan ne babu lafiya." Umma ta ce, "Subhanallah, menene ya same su?" Rumana ta rafka tagumi ta ce, "Tun daga soro na jiyo suna sarfawa juna bala'i har ana kwalla da kwanuka." Umma ta ce, "Shine kika juyo baki shiga kin raba su ba?" Ta waro idanu tana nuna kanta ta ce, "Wace ni raba wannan faɗan wanda kaɗan ya rage a cakumi juna a baiwa hammata iska? Haka nan kawai su ji min ciwo a banza, ni fa har kunshin na fasa, babu dalili daga zuwa ƙunshi a dawo da ni ranga-ranga." A daidai lokacin ne wayarta da ke cikin jakarta ta yi haske, alamar kira ya shigo. Sai dai bata lura ba kasancewar a silent take. A can birnin tarayya Abuja, wani kyakkyawan saurayi ne zaune a katon ofis ɗinsa wanda yake cikin kamfaninsa, wanda ɗaya ne daga cikin kamfanoni masu yawa da suke mallakinsa, wanda suke a garuruwa daban-daban da ke faɗin Najeriya. Waya ce makale a kunnensa, sai dai har kiran ya katse ba a ɗaga ba. Ya zare wayar daga kunnensa tare da zubawa majigin wayar manya-manyan idanunsa. Fuskarsa ɗauke da mamaki ya ce, "Rumana, ina kika shiga ne?" A satin da ya wuce ya tsallake rijiya da baya domin saura kaɗan mutuwa ta cimma maƙoshinsa. A yayin da Zainab, yarinyar da yake mata kallon ta kirki marar son abin duniya, ta nemi maƙararsa domin ta gudu da kuɗin da ya faɗa suna cikin motarsa. Daga baya da ya yi bincike ya gane ashe yarinyar gogaggiyar 'yar duniya ce, ba saji ta yi masa. Ya yi soyayya da mata da yawa. Mata da yawa kuma sun nuna masa so, sai dai har kwanan yau ya kasa samun wacce ta so shi saboda Allah. Daga wacce za ta mayar da shi tamkar katin buga kuɗi, sai wacce zai gano shirin kashe shi take yi bayan aure ta mallake dukiyarsa. Duka cikinsu ya fi shan wahala a hannun Na'ima, yarinyar da ta rinka bashi asiri har sai da ya kusa haukacewa. Miƙewa ya yi ya ɗaura hannu a kan gilashin ginin yana kallon waje. Yayin da damuwa ta bayyana ƙarara akan fuskarsa, yana cikin tsaka mai wuya sosai, yana matuƙar buƙatar ya yi aure domin gujewa faɗawa hallaka. Amma tambayar shi ne, shin a ina zai samu mata wacce za ta so shi saboda Allah kuma za ta zauna da shi ko da ya rasa abin da ya mallaka na duniya? Ya koma kan kujerar da ya tashi ya ɗauki wayar ya ƙara kiranta. A wannan karan Umma ce ta lura da hasken da wayar take yi. Ta ce, "Rumana, kamar fa kiranki ake yi." Tana dubawa ta ga Abdulrahman ne, yayin da murmushi ya bayyana akan fuskarta. Ta ce, "Ya Abdulrahman ne." Ta ɗaga kiran tare da kanga wayar a kunnenta. Daga ɗaya ɓangaren Abdulrahman ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya yi mata sallama da muryarsa mai sanyi. Gyara zama ta yi tare da jingina bayanta da bango kafin ta amsa sallamar da ya yi mata. "Rumana," ya kira sunanta, ta rausayar da kai ta ce, "Na'am yayana na kaina." Yana jujjuyawa da kujerar da ke a samanta ya ce, "Na kira amma baki ɗauka ba." Ta gyaɗa kai kamar yana gabanta kafin ta ce, "Eh, haka ne, amma ina da dalili." Ya yi shiru, ita ma ta yi shiru. Daga baya ya kawo ƙarshen shirin da cewa, "Bayanin nake jira ai." Hirar ta yi mata daɗi har da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana mai da yanda aka yi na turken bala'in da ta tarar ana yi a gidan ƙunshi. Ta ce, "Daga zuwa gidan ƙunshi na tarar ana zuba ruwan bala'i, masifa ruwa ruwanta, sai dai juyowa na yi na dawo gida domin wannan bala'i ya fi ƙarfin kaina." Dariya ta bashi sosai, rabansa da yi dariya irin haka har ya manta, shi yasa yake son kiranta. Duk yanda yake a cikin damuwa da fushi, a take take saka shi nishaɗi. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "Shi ne kika ƙi shiga ki raba su?" Waro idanu ta yi ta ce, "Wace ni na raba wannan faɗan? Haka kawai su rufe ƙofa su lakaɗa min na jaki. Ko kuma wajen raban su bugu ya kauce ya sauka a muƙamuƙina.
Ai in gaya maka, tun daga ƙofar gida na juyo saboda suna da makota, su su shiga su raba su mana. Dariya yake yi har da kyakyatawa, ya ce, "Matsoraciya kawai." Ta murmusa ta ce, "Ai laifinka ne yayana da baka koya min jarumta ba." Ya murmusa ya ce, "To shikenan kanwata, zan koya miki idan na shigo Katsina." Shigowar wata matashiyar budurwa ofishin ne ya saka murmushin da ke akan fuskarsa ya ɓace. Ya ajiye wayar yana aika mata da mugun kallo ya ce, "Safna, menene ya kawo ki ofishina?" Ta fashe da kuka ta ce, "Please ka yi haƙuri, zuwa na in baka haƙuri. Na tuba, ba zan ƙara ba." Ya raka mata tsawa ya ce, "Safna, ki fice min daga ofis tun kafin in saka a fitar da ke." Ta marerece tana masa magiya, idan ya ƙara yarda da Safna ya ma zama wawa kenan, yarinyar da ba ta da aiki sai tafka masa sata. Sau uku yana fushi tana ba da haƙuri. Amma ko sati ba za a rufa ba za ta ƙara yi masa ɗan hali. Da farko ya yarda aljanun sata gare ta tunda ƙaryar da ta rinƙa yi masa kenan. Sai daga baya ya gane satar ta ta iskanci ce da son banza na irin mutanen nan waɗanda komai ka yi musu ba sa gani. Haka zalika sun kashe zuciyarsu, ba za su iya nema ba. Ya ɗaga waya ya kira security ya ce, "Idan yarinyar nan ta ƙara minti 2 a ofishina, kun yi ta aikinku, sannan duk wanda ya ƙara barinta ta shigo kamfanin nan a bakin aikinsa." Jin haka sai ta fara bala'i tana faɗin, "Har zan zo inda kake ka wulaƙanta ni? Ni da kake gani na na fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji, ko da kuwa autan maza ne." Ta juya ta ƙara juyawa tana nuna masa mazaunanta ta ce, "Dube ni da kyau, idan ganinka ne ya samu matsala to ka je a gyara maka." Ya girgiza kai ya ce, "Safna kenan, ai ni yanzu kyau ya daina ruɗata. Ina amfanin kyawun da ya rasa kyan hali?" Katse shi ta yi da faɗin, "Kuma dole a yi haƙuri da mu a haka domin mu ne na sakawa a gaban mota, kuma ka ji ni da kyau, ko da zan yi yawo tsirara sai na tabbatar da na mallake ka, ka zame min tamkar raƙumi da akala." Girgiza kansa ya ce, "Ashe kuwa za ki yawo tsirara, domin Abdulrahman mai yawan azkar ne, ma'abocin sallah, mai yawan karatun Alƙur'ani da kuma sadaka, bugu da ƙari mai biyayya ga mahaifiyarsa ne." A daidai lokacin ne security suka shigo suka tasa ƙeyarta waje. Dukkan abin da ake yi tana saurare. Kasancewar har lokacin kiran bai tsinke ba, hawaye ne suka zubo a kan fuskarta, ta saka hannu ta share yayin da tausayinsa ya cika mata zuciya. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ruma, na rasa yadda zan yi, ji nake kamar zuciyata za ta fashe, na rasa matar da zan aura, matan da na haɗu da su a rayuwata da irin abubuwan da suka faru sun saka har na fara tsoron mata. Na rasa wacce ta so ni saboda Allah, duk wadda ta zo idanunta akan dukiyata yake." Ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka, fuskarsa ɗauke da damuwa. Ita ma damuwar ce kwance akan fuskarta ta ce, "Ka yi haƙuri ya Abdulrahman, ka ci gaba da addu'a ka ji?" Jinjina kai yayi ya ce, "Na gode sosai Ruma. Akwai abin da kike buƙata?" Shiru ta yi, jin hakan ya fahimci akwai. Ba ta son faɗa ne kawai, sai ya ce, "Idan akwai kika ɓoye kin karya alƙawari, tunda da bakinki kika yi min alƙawari akan ba za ki sake ɓoye min abin da kike so ba." Sai da ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Akwai wata doguwar riga da niƙab da nake so, zan tura maka hotunan su. Shikenan?" Ya tambaye ta, ita kuma ta ce eh. Ya ce, "Kin tabbatar babu wani abu?" Ta ƙara tabbatar masa da na tabbata. Ya ja numfashi ya ce, "To shikenan, ki gaida min Abba da Umma kin ji? Za su ji insha Allah, ka gaida min Momi." Da raha ya ce, "Ni ɗan aikenki ne, ki kira ta ki faɗa mata da kanki mana. Ko da yake zan faɗa mata." Daga haka suka yi sallama, ta duba inda Umma take ta ga wayan, hira ta yi mata daɗi har bata san lokacin da Umman ta tashi ba. Za ta mayar da wayar jaka ta tuna da hotunan da ta yi da ƙawarta Aisha wanda ta yi alƙawari akan za ta tura mata. Ta shiga WhatsApp ta yi makin hotunan da videos ta tura wa nambar tata. Ta yi mata voice call ganin tana online, ashe video call ne ta danna bata lura ba. Ana ɗagawa ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, mantawa na yi, amma ga hotunan nan na turo miki." Ta tsinke ba tare ta lura da video call ta yi ba. Kasancewar duk da wayar tana a gabanta, amma hankalinta yana kan iPad ɗinta. Sanyin da ake yi ne ya kora ta ta miƙe zuwa falon Umma. "Umma, sanyi fa ake yi sosai, ya Abdulrahman kuma ya ce yana gaida ke." Umma ta yi murmushi ta ce, "Ina amsawa, har kun gama wayar kenan?" Ta gyaɗa kai tana mai da hankalinta akan majikin wayar da ke a hannunta, yayin da Umma ta yi zuru tana tunani, fuskar ta ɗauke da damuwa. Hawaye ne suka fara gangarowa daga fuskarta. Rumana bata lura ba kasancewar baki ɗaya hankalinta yana akan waya. Ta tura wa Abdulrahman doguwar rigar da niqab. Sannan ta duba reply ɗin da ƙawarta ta yi mata. Masha Allah, shine abin da aka turo mata. Cikin ranta ta ce, "Aisha Abdulaziz Muhammad kenan, ƙawata ta kaina." Har za ta yi voice sai kuma ta fasa, a maimakon hakan sai ta rubuta hmm. A take aka maido mata amsa.
Kin yi kyau maƙurar haɗuwa. Duk da maganar ta yi mata wani bambara kwai, wai namiji da suna Hajara, amma sai ta ce na gode. Sai a lokacin ne ta lura hoton namiji ne akan difin. Har ta fara wani tunani ta ga an yi mata magana ta lambar. Tabbas na ji daɗi sosai da ya kasance na samu kyakkyawar mace kamar ki. Ta ware idanu tana ƙara kallon majigin wayar da ke hannunta. Hannunta har rawa yake yi ta rubuta, "Ki Aisha Abdulaziz, ban san rashin mutunci fa." Reply aka yi mata da ba ita bace. Ta zaro idanu tana ƙara duba lambar domin tabbatar da ba a samu akasi ba. Har takardar da ta rubuta mata lambar ta ɗauko daga jaka, ta duba ta ga lambar daidai ce. Ta ce, "To wace ce?" Reply aka yi mata, "Wace ce ko kuma wane ne? Please kyakkyawa, ki daina mayar da ni mace bayan ni namiji ne. Ki duba DP ɗina, ko da yake bara na hutar da mai kyau. Ba Aisha bace, yayanta ne Adil." Ai bata san lokacin da ta waro idanu waje ba, sai lokacin ne ta ankara da ɗazu video call ta yi masa. Ta rubuta, "Me? Amma dai wayar ta ce ko? Dan ita da kanta ta bani number ta ce in tura mata hotunan." Kamar jiran saƙon yake yi, yana shiga ya maido mata da amsa. "A'a, waya ta ce, wayar ta ta ci screen." Ta zaro idanu tare da dafe kai ta ce, "O Allah, na shige su, shikenan ya gama kalle ni." Ɗagowar da za ta yi ta ga Umma a yanayi na damuwa, hawaye suna bin fuskarta, da sauri ta saki wayar ta miƙe ta ƙarasa inda take, ta kama hannunta ta ce, "Umma, Umma na, menene ya saka ki kuka don Allah?" Umma ta nuna mata hoton Abdulrahman ta ce, "Abdulrahman, yaron nan yana bani tausayi, yaron kirki, amma ya kasa samun wadda za ta so shi saboda Allah, saboda tarin dukiyar da ke gare shi. Kina gani duk wanda ya nuna yana so, sai ta gama yaudararsa ta wanke shi, ta samu dukiya a wajensa sai ta guje shi. Wasu kuma Allah ne yake taimakonsa ya gane ba don Allah suke son sa ba. ‘Yan mata sai bibiyarsa suke yi saboda tarin dukiyar da ke gare shi." Rumana ta yi raurau da idanu tare da goge hawayen da ke akan fuskar Umma ta ce, "Umma, addu'a za ki yi mishi ba kuka ba." Umma ta ce, "Kina gani fa duk da mahaifinki ya ƙi yarda akan gyaran gidan nan, amma sai da ya tura shi Maka sannan ya sa aka gyara. Ƙanne 'yan mata guda uku yake da su a garin nan, amma daga abbanki har 'yan uwansa an rasa wanda zai bugi ƙirji ya ce ya bashi ɗiya. Daga ganin yadda yaron nan yake cikin damuwa, za ka gane aure yake so." Rumana ta limshe idanu ta ce, "Umma, ki fahimce su a yanda abin nan yake. Cikinsu duk wanda ya ce ya bashi ɗiya cewa za a yi kuɗinsa yake so." Umma ta jinjina kai ta ce, "To haka ne kuma." Rumana ta yi jim fuskar ta ɗauke da damuwa. Cikin ranta ta ce, "Kar ka damu yaya Abdulrahman, zan taimaka maka in nuna maka inda za ka samu wacce za ta so ka saboda Allah. Wacce za ta zauna da kai ko da za ka rasa dukkan abin da ka mallaka na tarin dukiya." Rumana ta miƙe ta koma ɗakinta. Wannan ranar ta yi shi ne tana kitsawa tana kuncewa akan abin da zuciyarta take kitsa mata. Tana son ta taimaka masa, amma akwai ƙalubale musamman idan ya gane ita ce. Da daddare tana zaune akan darduma har aka yi sallar isha'i. Ta tada sallah sai da ta yi shafa'i da wutari sannan ta ninke darduma tare da zare hijabin da ke jikinta. A tsakar gida ta samu Abba da Umma ta gaida su tare da ɗaukar kwanon abincinta tana ci suna hira. Ta jima tana hira da iyayen nata sannan ta wuce ɗakinta ta rage kayan da ke jikinta ta ɗaura towel ta wuce ban ɗaki. Ta jima cikin bahon wanka tana dirje jikinta da sabulu masu ƙamshi sannan ta sakarwa kanta ruwa. Ta yi brush tare da ɗauro alwala ta shirya cikin guntuwar rigar bacci. Ta zauna a gefen gado ta yi zuru tana tufka da warwara akan ta yi ko kada ta yi. Yana cikin damuwa sosai, tana son ta taimaka masa, sai dai akwai babban ƙalubale a ciki wanda zai iya juyewa ya zame mata tamkar wacce aka yi kitso da kwarkwata mai wuyar sha'ani. Amma idan ya gano ita ce fa? Ta jima tana tufka da warwara kafin daga bisani ta yanke shawarar taimaka masa domin ya cancanci hakan. Ta buɗe loka ta janyo ƙaramar waya keypad ta saka SIM ɗin da ta siya kwanan baya wanda babu wanda ya santa da shi. Sau uku tana rubuta saƙon tana gogewa. A na huɗun ne ta yi kuskuren turawa a maimakon gogewa ta fasa ihu ganin har ya shiga. Kuma babu dama ta goge ko da editing ne ta yi. Ta miƙe zumbar tana kaiwa da komowa yayin da fargaba da tashin hankali suke ragargazar ta a zuci. Fuskar ta ɗauke da tashin hankali akan abin da zai biyo baya idan ya gane ita ce. Babu sonsa a cikin zuciyarta, taimakonsa take so ta yi domin ya fahimci inda zai samu wacce ta so shi saboda Allah, wadda za ta zauna da shi ko da zai rasa dukkanin abin da ya mallaka na dukiya. Muryarta kamar wacce take shirin fashewa da kuka ta ce, "Ka yi haƙuri ya Abdulrahman, dukkan abin da na rubuta ba daga zuciyata ba ne. Na rubuta ne domin taimaka maka, in fahimtar da kai a inda za ka samu wacce za ta aure ka, ta zauna da kai duk rintsi ta ƙaunace ka saboda Allah."
Ta kakkaɓe gado, ta yi addu'a tare da kashe kwan ɗakin, ta kwanta ta yi lamo kamar tana bacci, amma a zahiri ba bacci take yi ba. Ta yi likimo ne kawai tana karanta wasiƙar Jaki. Ta jima tana tufka da warwara kafin ta samu bacci ya yi awon gaba da ita. A can birnin tarayya Abuja, ƙaton gida ne gari guda wanda yake ɗauke da ƙaton ɓangare guda ɗaya, sai ƙananan part daga gefe, swimming pool, lambu, wajen ajiye motoci da sauransu. Ta ko'ina na gidan masu ba da tsaro ne cikin shirin kota kwana. Abdulrahman ya yi nisa sosai a duniyar tunani na damuwarsa. Wace ce za ta zame masa tamkar takunkumi a ƙahon zuciya? Momi tana masa magana amma shiru, sai da ta kira sunansa sau uku sannan ya yi firgigit ya ce, "Na'am momi na." Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Abdulrahman, ka rage sakawa kanka damuwa, ka ci gaba da addu'a. Allah yana tare da kai, ka tashi ka wuce ka kwanta kaji." Ya gyaɗa kai tare da yi mata sallama, ya haura sama zuwa ɗakinsa, ya rage kayan da ke jikinsa, ya ɗaura towel ya wuce banɗaki. Ya tsaya tare da sakarwa kansa ruwa. Damuwa ta yi masa yawa, yana da buƙatar aure, yana da buƙatar mata, yana buƙatar abokiyar rayuwa, yana da ƙarfin sha'awa sosai kuma yana tsoron shiga halaka. Ya kashe shawa ɗin, ya ɗaura towel tare da yin alwala. Sannan ya fito ya shafa mai, ya yi wa kansa wankan turare, ya saka guntun boxer kawai, ya faɗa kan ƙaton royal bed ɗin da ke ɗakin. Idanunsa ne suka sauka akan frame na hoton su shi da Rumana. Suna matuƙar kamanni wanda har a wasu lokutan mutane suke zaton ko ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ya kalli fuskarsa yana hango fuskarta, idan ya kalli tata fuskar yana hango tasa fuskar a ciki. Bambancin kawai shine ita mace ce, shi kuma namiji. Sai kuma shegen rama da take da shi. Da a ce shekarunsu ɗaya, da babu abin da zai hana a kira su tagwaye. Kamar mai raɗa ya ce, "Rumana." Har bacci ya soma ɗaukarsa, wayarsa ta yi haske. Haɗe da tsuwa na shigowar saƙon text message, kamar ya share sai kuma ya zura hannu ya ɗauki wayar, ya buɗe idanuwansa kaɗan domin ganin menene. Bai san lokacin da ya ware idanunsa ba ganin menene a ciki, ya saba da irin waɗannan saƙonnin, ba yau ya fara cin karo da su ba. Har ya kai baya karantawa yake gogewa, amma ya rasa dalilin da ya sa wannan saƙon ya ɗauki hankalinsa. "Ina son ka so na gaskiya. Sai dai an ce wasu ne suke ɓata wa wasu suna, sai ka ga mutum ya ɗauka duk haka mutane suke saboda an cuce shi ya warke. Hakan ne ya faru da ni, ina son bayyana maka kaina, amma ina gudun kada ka yi tunanin nima saboda kuɗinka ne. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, don haka a yau zan bayyana maka matuƙar ƙaunar da nake maka. Na jima ina crushing ɗinka tun da yarinta, na girma da son ka a raina. Idan aka ƙirga shekaru na kaɗan za a cire, sauran na yi su ne a cikin begen son ka tun ban san menene so ba, har daga baya na fahimci matuƙar son da nake maka. Believe me, ina son ka ne saboda Allah. Kuma zan zauna da kai ko da za ka rasa dukkanin abin da ka mallaka na dukiya. Daga mai ƙaunarka har ƙarshen numfashi, Abraham's Angel." Ya jima yana juya saƙon, ya karanta, ya ƙara karantawa, ya rasa abin da ke jansa, ya samu kansa da kiran nambar, sai dai tana ringing ba a ɗaga ba, sai da ya ajiye miss call uku sannan ya haƙura da kiran, ya maida akalar wayar zuwa saƙon text message. "Wace ce ke?" Shine abin da ya rubuta mata. Ya kwanta ya yi lamo, bacci mai daɗi ne ya yi awon gaba da shi. Rabon da ya yi bacci sosai kamar ranar har ya manta, kuma ya rasa dalili. Kiran sallar asuba ne ya tayar da ita daga baccin da take yi. Ta miƙe tare da karanta addu'ar tashi daga bacci. Sannan ta duro daga saman gado ta wuce banɗaki. Umma ta leƙo tashin ta sallah, ta jiyo sautin ruwa a banɗaki, ta juya ta koma. Sai da ta watsa ruwa sannan ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa darduma tare da zura dogon hijabi ta fara gabatar da raka'atainul fijr. Sannan ta yi sallar asuba. Bayan ta gama azkar na safiya, ta jawo wayarta ta buɗe data. Messages ne suka soma shigowa, suna ta shigowa babu ƙaƙƙautawa, kasancewar tana da groups na novels da yawa. Sai da gabanta ya yanke ya faɗi ganin an turo mata saƙo da nambar ƙawarta Aisha Abdulaziz Muhammad da ta bata ta tura mata hotuna. Ta yi zuru tana kallon majigin wayar, tana ƙara kallon message ɗin da aka tura mata. "Ya kika yi shiru? Ya kamata ki bada saƙo in haɗa da hoton in bata." Sai da ta yi jim na tsayin lokaci sannan ta mayar masa da amsa. "Ka ce mata Rumana Abdulrahim Ruma ta turo hotunan, sannan kuma ka ce mata na ce ta kyauta, na gode da abin da ta yi min." Sai aka yi mata reply da, "To shikenan, za ta samu saƙonki a cikin aminci. Sunana Adil Abdulaziz Muhammad, kuma ni yayan Ayusha ne." A taƙaice ta tura masa "Okay", ya yi mata reply da, "Idan kin bani dama ina son in bayyana miki sirrin da ke raina. Wani yanayi ne wanda na tsinci kaina tun daga lokacin da na yi tozali da ke a screen ɗin wayata.
Ta yi ƙarya idan ta ce bata fahimci inda maganarsa ta dosa ba, domin tatsuniyar gizo ba ta wuce labarin ƙoƙi, sai dai ba za ta nuna masa ta gane ba. Ta waske kawai ta tura masa, ni kuma ya maido mata da amsar eh, ina jin ka. Shi ne amsa da ta mayar masa, ta zuba wa wayar idanu tana jiran amsar da zai rubuto. Babu jimawa ta ga alamar ya fara typing, da sauri ta fita daga nambarsa gudun kada ya turo ya ga ta buɗe kai tsaye. Sunanki ya haɗu, Rumana Abdulrahim Roma, ya min daɗi sosai, yana burge ni. Sannan kuma kina da kyau, asalin kyau na gasken gaske. Dariya ma ya bata, bata gama dariyar wannan saƙon ba ya fara recording voice note. Wata murya ce take magana inda yake faɗin, "Rumana, ina son ki. Na kamu da matuƙar son ki." Da sauri ta ajiye wayar yayin da gabanta ya yanke ya faɗi. Ba saƙon ba ne ya saka gabanta faɗuwa. Abin da ya saka gabanta faɗuwa daban ne. Tunawa da saƙon text message da ta tura wa ya Abdulrahman shine ya saka gabanta faɗuwa, domin shaf ta manta. Hannunta har rawa yake wajen sauri ta buɗe locker ta zaro wayar. Miss call ɗinsa ta gani tare da text message. "Wace ce ke?" Sai da ta yi jim tana nazari sannan ta maida masa amsa da, "Ya Abdulrahman, ina ɗaya daga cikin cousins ɗinka mata guda uku da ke a jihar Katsina." Ta tura saƙon a yayin da lokaci guda take furta furucin, "Ka yi haƙuri ya Abdulrahman, dukkan abin da na rubuta ba daga zuciyata yake ba. Na rubuta ne domin in taimaka in fahimtar da kai wace ce za ta aure ka, ta zauna da kai duk rintsi, ta ƙaunace ka saboda Allah." Miƙewa ta yi tana kaiwa da komowa tana mai zulumi akan kada ya gane ita ce, amma idan ya gane fa, shin ta yaya za ta yi masa bayani kenan? Shin zai fahimce ta kuwa? Shin wani ɗauka zai yi mata? Ta zauna a gefen gado tana zancen zuci, anya kuwa ban yi ganganci ba? Idan ya gane ni ce akwai damuwa. Shin wace ce ni? Menene dalilin da ya saka na ɗauki wannan kasadar? Samfurin rijiyar tsakar gida, ga ruwa ga hatsari, musamman tafiyar ƙafa tsakiyar dare mai yawan duhuwa. Sunana Rumana Abdulrahim Roma. An fi sani na da Roma kasancewar iyayena sun fito ne daga dangin Roma. Shekaruna 16. Amma kasancewar ina da jiki da tsayi kaɗan shi yasa wasu ke ganin kamar na wuce hakan. Ina da kyau sosai fiye da tunani, ina da haske sosai domin har yellow fatata take saboda haske. Idan mutum ya kalli ƙafata zai yi wahala ya gane bambanci tsakanin hasken samanta da hasken ƙasanta. Ina da dogon gashi wanda yake wara-wara kamar roba, ya sako har gadon bayana. Na kasance ma'abociyar saka long hijab in rufe fuskata da niƙab. Saboda yawan gashin kaina ina yawan yi masa gammo ne in taimake shi da kallabi ta yadda ko da sili guda ɗaya ba a hangowa. Kalmar ruɗin dole ta zauna a kan bakina ta yadda nakan yi amfani da ita ko ba a mazauninta ba. Zai yi wahala mutum ya zauna tare da ni ba tare da na ambaci wannan kalma ba. Mahaifina Abdulrahim Sulaiman, wanda nake kira da Abba, Barumaye ne, ɗan asalin ƙaramar hukumar Batsari da ke nan jihar Katsinan Dikko ɗakin kara, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Su huɗu ne a wajen iyayensu. Rabi'u shine babba wanda suke kira da Rabe, sai mahaifina Abdulrahim, sai ƙanwarsa Shamsiyya, sai kuma autarsu Mufida. Baki ɗayansu suna kama da juna, shi yasa nake matuƙar kamanni da yaya Abdulrahman. Babban yayansu Rabe da mahaifina da autarsu Mufida waɗanda suka aura 'yan asalin ƙauyensu ne. Shamsiyya ce ta auri Bare, wani ɗan kasuwa mai kuɗi wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja. Amma a Kaduna iyayensa da danginsa suke. An haifi yaro guda ɗaya Abdulrahman wanda yake kamanni da mahaifiyarsa sak, babu abin da ya baro a kamanninta. Haka suke kamar kwabo da kwabo. Alhaji Ahmad Al-Mustapha, wato mahaifin yaya Abdulrahman, ya rasu tun kafin a haife ni. Sai da Abdulrahman ya mallaki hankalin kansa ya kammala karatunsa sannan ya karɓi gadonsa ya ci gaba da kulawa da dukiyarsa. Ni ɗaya mahaifina ya haifa bayan shekara da shekaru da suka shafe babu haihuwa. Ita ma Mufida ɗiyarta guda ɗaya ce, Nana Firdausi, wacce abokiyar haihuwa ta ce. Abba Rabi'u shine yake da yawan 'ya'ya, sai dai shi ma yaransa maza su ne masu yawan domin ɗiyarsa mace guda ɗaya ce. Wannan ya saka mu cousins na Abdulrahman da ke Katsina muka kasance mu mu uku ne kacal. Halima ɗiyar Baba Rabe ita ma abokiyar haihuwa ta ce. Bayan da Abdulrahman ya gaji dukiya da kamfanoni da kaddarorin mahaifinsa, ya tashi ne mutum mai son danginsa. Na yi sabo da shi sosai, yana da tausayi sannan ya kasance mai yawan taimako. Shi ne wanda ya ɗauko mu ya maido mu cikin garin Katsina. Ya siya wa babana da Baba Rabe gidaje.
Amma a lokacin banda Mufida, sai daga baya sannan mijinta ya amince suka dawo cikin gari, ya samu sana'a yana riƙe da iyalansa. A lokacin da Yaya Abdulrahman ya maido mu cikin garin Katsina, ina ƙarama ne, shekaru na daidai sakawa a makarantar boko, don haka ya saka ni a makarantar kuɗi. Yana iyakar ƙoƙarinsa domin ganin ya tallafa wa su Abba. A ɓangaren Abba Rabi'u yana sana'a, amma duk taimakon da Abdulrahman ya yi masa yana karɓa ne ya yi godiya tare da saka masa albarka. A ɓangaren Anti Mufida ita ma kamar Abba Rabi'u tana karɓa kuma ta yi masa godiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.